بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta yau da kullum, tashar mu na Africa TV 3, muna marhaba da ku da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirye-shirye wanda malam yake gabatar mana a wannan babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda ya ziyarci wannan ofishi namu na wannan ƙasa mai tsarki da ke babban birnin Riyadh, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka kama malam da alkhairi dangane da wannan lokutan da yake ba mu. Duk da cewa malam ya zo taro ne, amma duk da haka malam yake ba mu lokutansa ake wannan shirye-shirye dan tunatar da 'yan uwa da kuma faɗakar da su da ilmantarwa. Allah ya saka malam da alkhairi. Akramakumullah, muna marhaba da ku a cikin wannan shiri na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, la'alla za mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda 'yan uwa suka sani, kuma a wannan kwanuka musamman kuna bayani ne dangane da abin da ya shafi zamantakewan aure da kuma zaman aure. To akramakumullah, me za ku ce dangane da wannan maudu'in da muke yi?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Kafin mu shiga cikin wannan bayanin mai amfani, labarai suna zuwa mana, tambayoyi da yawa abin da ya shafi Kirista na arewa a can Najeriya wanda suke zama da mu. Sun doki wani saro wanda ba sa son zaman lafiya. Kirista na arewa sun fi ƙin musulmi fiye da kiristan kudu. Mafiya kiristan kudu kuɗi ne suke so. Amma ka ga mutum da yake kiristanci ya ƙi danwansa kuma ya fito da matsayinsa, ko yana boko, ko dan boko ne ya kai, ko soja ne kai babba, ko yana minista ne, sannan ke fito da kiristancinsa yake yarda da shi. Ban da namu. Mu namu mutanenmu, yayin da boko yake nisa, lokacin yake nisanci addini. Ila ma rahimahullah. Baya so yana shugaban kasa ko yana minista ko yana dan majalisa ya nuna cewa shi musulmi ne tsaye. Kare addininsa bai dame shi ba, shi da kaɗan daga cikinsu. Amma su kirista na arewa, yayin da suke ci gaba, sannan suke tsayawa kan addininsu, kuma ba sa fargaba ko ina suna nuna cewa su 'yan kirista ne. To amma abin da yake cutar mu namu, wanda an haife shi musulmi, kakanni musulmi, komi musulmi, matsayin da ya samu ba Allah ne kadara ya samu wannan wurin, amma ba sa tinkar da addini, suna ganin addini ma gidadanci ne, ba su damu da shi ba. Yanzu irin waɗannan ligingimun da su kirista arewa suke yi yanzu, zaman lafiya arewa zaman lafiyar su ne. Su karanta 'yan wansu da suka wuce lokacin yaƙin basasa da arewa aka nemi mu baki ɗaya, ba bambanta kirista da wani abu ba, aka yi difa akan kasan. Saboda zaman mu da su zaman lafiya ya fi kowane irin fitina. Ba sa ga ana cutansu, ba sa ga ana komai. Amma yanzu su ringa nuna cewa su kwaso 'ya'yanmu da matanmu a ringa ba su kuɗi a mai da su kiristanci. Ba wanda ba daidai ba, tsokana ce. Tsokana ce, kuma wannan tallace suke nuna dama mutane yamma, turawa, cewa dama suna riyawa cewa ana danne kiristoci arewa. Wai ki danne kirista arewa? Balman hatta birnin Kano wayansu kauyuka suna nan, in za ka je ka yi da'awa shi a sa wayansu su hana ka shiga don a fitina, tunda muna son zaman lafiya. In kana suka shiga kare, muna da sarakuna wanda suke da iko a wurin da gwamnati, kana da hukumomi, shi su hana shiga don a yi fitina. Su suna ji su ne. To al'amarin ba haka ba ne. Bature izo ya ce kai kirista ne, nemo hakkinka, ka nemo hakkin zaman lafiya da makocinka tuku. Wannan shine zaman lafiya, wannan shine zaman lafiya.
Kuma wannan riya ne su yi su nuna Turawa cewa suna nan arewa da yawa su samu kuɗi. Wanda zancen banza ne. Zaman lafiya shi ko shi ne komai. Kuma nan nake kira shugabannin namu, ba kwa gan Sardauna, turanci man da yake yi a Birtaniya da Bature sun san mutum ne tsayayye mutum. Dan asali shigowa kawai ke musulunta da mutane. Muna kira sarakunan namu, lokaci ya yi, al'izzatu lillahi wa rasulihi wal mu'minin. Izza wayan da Allah ya ba su da wayewan kan da Allah ya ba su, su shiga kawai su musulunta da yan wansu, ba zai rage masu komai ba. Sardauna yana lokacin zafi, ana ma lokacin Bature yana zafinsa, Sardauna ya musulunta da mutane, kuma har ya mutu kabarinsa ya fi wasu mashugabanni. Har yanzu ana tuna shi da izzansa da wayansa da son ajininsa. Ban gan dalilin zai ce a ce yanzu sarakunan mu su yi shiru akan zance wanda ba su musulunta kawai ba. Za su iya shiga su musulunta da mutane yadda Kirista suna ga yadda suka shiga su yi. Ko da mun za mu fita abin da muke namu muna yi dan Allah ne. Da ba za su ma cewa suna musulunta da mutane. Haka muna kwanta da hankali mutane, ba fitina ba ne da rigima da Kirista ko suna da'awansu ne, mu ma mu yi damu. Amma muna kiran namu shugabannin namu da sarakunan namu da masu kuɗin mu, mu yunkurin mam kira su zuwa addinin musulunci, saboda kiran su zuwa kiristanci ba dan Allah ba ne, fitina suke nema. Saboda muna fata muna kira sarakunan namu, hususan abin nan sarki musulmi, Allah ya masa albarka, da sarakuna baki ɗaya su koma abin da suka gada. Da Ibn Taymiyyah yake ce aksamtu bi rahmani mali lazizul aishi duna Muhammadin illa al hawa hubbun nabi Muhammadin. Abin da Ibn Fodio ya fara kenan, ba ci ba sha shi ƙauna manzo Allah. Abin da kuka gada kenan, ku tashi sai wanda suke kawai kana musunta da su. Har yanzu mutane kawai suna gan izza na sarakuna. Wannan shine rayuwar mu. Kuma muna kwanta da hankali mutane da yawa tura Facebook a ce wai Kirista suna sokana mu, suna ku yi hankuri, dama suka samu suke, kuma ku fita ku yi naku. Alhamdulillah, muna da kungiyoyi Kano ma sun kai kungiyoyi 70, kullum musulunta da mutane ake yi. Amma muna yi ne don ajini, ba wani ba mu kuɗi ba. Saboda haka kwanta da hankalin jama'a, mu zaman lafiya muke so. Kuma yana nuna cewa yan bokun namu wanda suke dona ajini soko-soko ga waɗannan in arewa dan wanku ne, yayin da yake samu girma lokacin kuma yake nema riƙe ajininsa. Ko an zo taro ne, ko an zo majalisa, suna alfahari cewa su yan Kirista ne. Amma ban da namu, ina zaka tafi?
Gaskiya.
Ina zaka tafi? Addini shi ya karrama ka, kuma addini kan addini zaka mutu. Saboda ka mutunta addininka, kar ka ji tsoron kowa, shi Ubangiji zai halci ka. Almuhimmi ka sha hakkin wani. Saboda ka muna ba jama'an kuri su yi hankuri da abin da suke yi. Muna da hukuma, an yi abin da ya saba doka a kai su kotu, amma kowa ya fita kira addininsa. Assalamu alaikum wa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai, akramakumullah. Ya akramakumullah, kuma dan kafin mu shigo bayani namu, a cikin wa'annan bayanai an taba gudo wani video da ke yaɗuwa, matanmu na arewa suna nuna cewa kusan mafi yawancin matan arewa ko mutanen arewa kiristoci ne. Wannan magana mai inganci magana
mai inganci ko mawakacin zai ko mutum mawakacin ya sha burkutu ya san me wannan wani mangara kenan. Ka san tallace bature kawo masa kuɗi. Sun kada ganga an yi rawan ba a saurare su ba. Wannan za su kuku fili sau da ficin sun suna tashi. Ko Boko Haram ba ce musulmi ba ne suke yi? Shin akwai wanda Boko Haram ya kashe kamar musulmi? Akwai masallacin da aka ƙone kamar musulmi?
Babu wallahi.
Gangan ne suke yi, gangan ne. Gangan suke yi, ba wani abu ba ne. Mace wace mace za ta shiga kiristanci? In ba matan masu kwadai wanda ba san abin da suke yi ba, yan talla wanda ba san akidansu ba, wannan mace za ta yi wannan? To amma kwadayin tsiya da rashin tarbiyya. Kuma muna kira matasa masu da'awa na su saya, kuma muna kira gwamnoninmu, kar wani karamar hukumar da yake ƙarƙashin su wani hana musulmi shiga su yi da'awansu, kuma su zo suna tattauna suna zazzare ido cewa su suna son zaman lafiya. Zaman lafiya ƙyale mu, dokai ba mu daman koya jininsa don zaka hana kar shiga kauyukan da yake a ciki kun nawa ne matuku. Saboda haka dalili kenan, ba wani dalili, kawai so kana suke so su isar kamar yadda shi suka yi kwanaki. Ba Turawa sun zo ba, sun turo safarorin ambasadodin su da yawa cewa ai mafi yawa arewa jama'a yanzu yan shi'a ne.
A haka suka faɗa.
Cewa su ne suke da yawa. Ai ka sai mutum da bashi gaskiya, propaganda shi na gabansa. Propaganda a nuna cewa su suke da yawa. Ku yawa ku a jina ke yi. Allah kuke masa takama da waye? Allah ne kuke masa abin nan.
Kar kamar Allah manni in kana jini ka ya jinin ka yawan ka na menene? Ka yi magana yawa cikin arewa da addini da kiristanci da kuma abin da ya shafi na shi'anci. Kai ɓangare ce su haka propaganda su yake. Sauraka musulmi suna nan suna addinin su. Karo ne taba mana da fitina. Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. Dangane da wannan bayanan da kuka yi na tunatarwa dangane da yanayin da sauran wurare na arewa muka samu kanmu a ciki na harakan Kirista da sauransu. Da fata Allah subhanahu wataala ya sa an ji kuma za a yi aiki da wannan tunatarwa da aka yi.
Mai zaman lafiya ke so, saboda yawan su yanzu ana ta tura Facebook, ka sai matasa mu shi doki mangana ya zama rigima, ba masu rigima. Sun samu dama ne suke ajinin su. Ku ban ku tashi ku yi ajinin ku. Kuma iyayen mu sarakuna su san cewa Allah zai tambaya su. Kuma har yanzu suna da girman da Allah Ubangiji daura masu kai. Bayan gwamnonin mu, akwai gwamnonin mu da suke da kungiyoyi mana da'awa. Muna masa addu'a su ƙarfafa da sauran al'umma baki ɗaya da masu kuɗi wanda suke kashe kuɗinka akan da'awa. Abin da ya sa Allah ya halce mu kenan. Allah ya ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine daidai. Ko ya tashi bauta ma Allah sa a kira mutane kuma zuwa addinin musulunci.
Allah ya taimaka.
Mun sai mutane yan majalisar da suke doki dukiya suna ƙoƙari suna kafa addini. Allah ya samu mu zaman lafiya.
Amin, amin. Akramakum Allah ya saka da alheri. Akramakum Allah. A dawowa akan maudu'in da muka yi ma 'yan uwa alkawali kuma suka yi ta kira akai, wasu suka yi tambayoyi kuma ba a samu aka karɓi tambayoyinsu ba. Lalle za mu dawo akan maudu'in abin da ya shafi matsalolin aure, Zamantakewan aure da matsalolin aure.
Zamantakewa.
Kafin mu fara karanta tambayoyin da ke gare mu, lalle za mu buɗe layi, 'yan uwa za ku iya ku kira layi, number mu zai bayyana wannan tasha ta mu ta Africa TV 3. Za ku iya ku kira don tambaya ko abin da ya kama da haka akan maudu'in da muke magana insha Allah. Akan hukumar tambayar da za mu karanta ta farko da ya zo mana daga wata baiwa Allah ce, take cewa akwai wani bawan Allah da ya so ya aure ta, ya zo neman ta aure. To sai dai ya bayyana mata cewa gaskiya yana da cuta, cutar kuma ba cutan S ba ne, ba cutan kanjamau ba ne, sai dai yake cutan suga ne da wani hawan jini da sauransu. Saboda haka kuma ya nuna mata cewa ba zai iya biya mata irin bukatan da take so ba, sai dai yana so ya zamanto yana ya ga mace kusa da shi. To shi ta ce ya halitta na aure irin wannan mutum ko ya ne kuka gani?
Ai to shi ya soki amana, amanan da Allah ya zama masa ya faɗa.
Ya faɗa mata gaskiya.
Ya faɗa mata gaskiya, saboda yanzu kara a wurin kuma ta fitine shi. Saboda shi mafi yawa cutan sukar da cutan hawan jini yakan rage namiji mazakutansa. Tun da ya faɗa maki, shi ki duba shin ke mai shahawa ne da yawa. In ki baki da shahawa da yawa, shi ki yarda ku aure ku zama ku bauta ma Allah. Ya samu dama biya bukatun shi, yayi hakkin ki ne. Amma kina gan kina da buƙata da yawa, ba sha yi wannan auren ba, tun da ya riga ya soki nauyin da yake wuyansa. Mafi yawa matan da suke ligima da mazajen su akan wannan ne. Kuma wannan cutan zamanin Allah ne ya kawo shi. Namiji ma ai ba son sa yake ba. To amma tun da shi adali ne ya gaya ma abin da yake akwai, shi ke auna. In kina ga zaki iya zama da shi, ba laifi ki zauna da shi. In ya biya maki buƙata, sauran a hada da azumi a yi maja don ku samu lahira tare. In ba kina ga ba za ki iya ba, kar ki fada a ciki, saboda wannan sha'awan ma da yake da shi wani ni'ima ne Allah yake ba bayansa inda ya gani dama. Saboda ka shi ki samu wanda ke so ki aura ban da shi. Amma kuma kina ganin cewa za ki iya rayuwa da shi, madalla a shiga. Amma kar ki ha'ince shi, kar ki bayan kina ƙarƙashin sa fita kina fasikanci. Wannan sharafi ya daɗe wannan, kar ka ci masa amana.
To Allah ya taimaka. Akramakumullah. Muna da waya daga Najeriya. Umma Abdallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaba da zuwa cikin wannan shirin, Umma Abdallah. Ko kuna lafiya lau, alhamdulillah.
To na wuni lafiya, alhamdulillah. Ina yi ma malam godiya ne.
Malam yana jin ku.
Yau mun kira mu yi ma malam godiya ne.
To alhamdulillah.
To malam yana jin ku, yana godiya.
Allah ya bada lada, Allah ya bada lada.
Yawa to Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Allah ya ba ku lada kuma.
Allah ya ji kan iyaye.
Amin, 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 amin.
Allah ya bada lada. Na'am.
Mun gode ƙwarai.
Ina tsokaci ne kawai na ce malam ya ƙara kira hankalin mu mata. Ne yau akan mata mu Allah ya mana kima, muna da daraja. Amma yawanci sai ka gani ana ta amfani da mu, muna fitowa ta tabarruj haka, babu lulluɓi mai kyau, babu suturta jiki. Kuma wasu iyayen za ka gani Uwa za ta fito a kamale, amma za ka ga yaranta sun fito tsirara haka. To me muke nuna ma yaran kenan? Mun kaɗai muke son shiga aljannan ban da su, kuma dole za su yi koyi da mu. Kamata yadda ka fito yaran ka ma su fito haka.
Ƙwarai, haka ne Umma Abdullah.
To shi ne nake so a daɗa jawo, kuma duk muna cewa muna ganin abubuwa abubuwa, to ya kamata da mu in muka suturta kanmu, inda Allah ya ce muka kiyaye kanmu zai kiyaye mu.
Ƙwarai.
Haka kiyaye shi zai kiyaye mu.
Ƙwarai.
To shi ne nake so ma ya ƙara kira hankalin mata da kuma mazaje da ba sa kishin matan.
To. Aha.
Don yawanci namiji za ka ga ya fito da matar shi duk tsirara jikinta, ba shi da kishi. Yawancin mazajen mu ba sa kishin matan su. Shi ne nake so malam ya kira hankali ga mazaje da ba sa kishin matan su.
To insha Allah, Umma Abdullah.
To shi ne kawai. Allah ya dawo mana da malam lafiya.
Amin, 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 Umma
Amin Umar Abdallah, Allah
Allah ya
Abdullah.
maki albarka.
saka da alheri.
Kaga har yanzu muna da irin mata sai kaga maganganun masu lafiya.
Amin, amin. Ƙwarai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi, Umma Abdullah.
Allah maki albarka Ummu Abdallah. Allah ya yarwata irin ku.
Amin, amin.
Ba akwai wasu kalmomin da ban ji su ba.
Ita farkon kalmomin da ta yi, ta yi godiya ga malam, sannan kuma ta ce tana so malam ya yi kira zuwa ga mata masu yawan tabarruji, ana sa kayan da bai kamata ba da kuma irin fita wanda ba ta musulunci ba.
Eh, na ji da wannan. Eh.
Musamman ma ta ce wasu mata za a gansu su suna sa kaya kammalallu, amma 'ya'yansu kuma suna sanya kayan da bai kamata ba, da ya kama abin da ya kamata kuma ya zamanto da mu da 'ya'yanmu duk mu ja su.
Yaki ake cinye su, yaki ne.
Na'am.
Ita tana sa hijabi shi a ringa cewa zarar a ringa mata abin nan, shi kuma ta gani ta haifi yaya sun waye, yan jami'a ne, gar su sa irin wannan abin ba su sani ba.
Ƙwarai.
Ko wurin Allah mace daban take. Wallahi ka gan ka karanta Qur'ani, in kana gan wajen da Allah yake gya bayan Allah su bota masa, Allah yana wasu tallan mace, saboda mace daban take.
Ƙwarai.
Shi sa manzala, jisin manzala yana nuna cewa mata a jannan wanda mace da ta samu tsa a nan duniya ta shiga janna, ko mata a janna suna kallanta daidai burgonta ina tafiya cikin kafanta ana gani. Allah ya ce wa hur'in, Allah yake wasafa su hur'in ka amsal lu'lu'in maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah yake bar tallan wannan, ku yi aikin da za a saka muku da hur'in mata.
Ƙwarai.
Amma doke ki a sa cikin sabulu ki zazzare ido, a sa cikin abin da makilin, a sa ta cikin printing. Eh, na amfanin ki ki zama ke da dabba duk da kuke.
Allah ana talla. Allah.
Eh, bature ne saboda su tun da aka yi yaƙin farko da yaƙin na farko da yaƙin na biyu, su ba sai wani abu ba na sarka ta tauyi mace ta mata su ta yi kokawa. Eh, bayan karkashi mazaje na cikin yaki da na biyu, shine suka zama mata ba su da wani amfani a gunsu. Shine ana sa marmar farila a nan, ita mace ta zama mai kamfani, a doko hotonta, a doko tana dariya, a doko ta fito tsirara, katu yana kallon sa, shike ne zai zama dalili. Amma mace da ta san mutuncinta, ta san hijabi, abu ne mai zai kare mutuncinta, zai kare izzanta.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Allah ya samu dace.
Amin, amin, amin. Sai kuma Umma Abdallah ta ƙara ce tana so kuma a yi ma maza nasiha. To kafin ɗayan bayanin nata za mu ɗau Malam Ibrahim daga Najeriya. Assalamu alaikum, Malam Ibrahim.
Wa alaikum assalam.
Malam Ibrahim, marhaba a cikin wannan shiri.
Abubakar ne, Abubakar Yakubu ne.
Ah, Malam Abubakar, to yi afwan, Malam Abubakar.
Yakubu.
Na'am, Malam Abubakar, bismillah, Malam Abubakar Yaqub.
Abubakar Yakubu. Yawa, nake wani program nake gani a Africa TV a yanzu haka daga Bauchi.
Na'am, ba ma jinka da kyau, Malam Abubakar, ko za ka rage sautin talabijin ɗinku mu ji ka ta waya?
To, Malam Abdullahi. To, to, to.
Na'am, Malam Abubakar.
Na'am, ya gida, ya ƙoƙari mana.
Alhamdulillah, bismillah, Malam Abubakar, muna jin.
Kai bayani, kai bayani kawai.
Yawa, to.
Malam Abubakar, to muna ga wayan Malam Abubakar ta tsinke. Eh, akramakumullah, Ummu Abdullah take cewa kuma a jama mazaje hankali waɗanda ba sa kishin matayensu. Tace mafi yawancin maza da ta faɗa ba sa kishin matansu, sai ya rinka fito da matarsa yana talla ko abin da ya kama da haka, wani hotunanta da sauransu a yi ta sanya ana musamman ma.
Mafi yawa mutuwar zuciya ne, rashin sani ya kamata, da burga da riya. In ka ga mutum da matan zai nuna jama'a matansa tana da kyau.
Da matar zai yi riya, malam?
Ka san mahukaci bai san rayuwar kyau ba, bai san rayuwar duniya ba. Shi na so na ce shi madalla, ina da kuɗi ko mai mulki ne ko yana da mace ne kowa ba shi da shi. Shi manta duk illa da zai biyo daga baya.
Saboda tunaninsa ba kawai ne ba, gidaje ne. She ka gan yayi wanka ma da yamma, she shiga mota, she sa matansa ta sa lilibin babu. Ina tuka sa mata a nan tana cin cingom, tana zazzare ido. Fara ce su kewaye duniya nuna ce tana ina da mace mai kyau.
To me ribansa?
Gaba a rashin hankali, wuta.
La ilaha illallah.
Eh, rashin hankali da wuta. Shi sa wajen biki ma shi bar matansa haka a doke shi kyamara tana rawa, kuma ga lambobi wani katu na gefe ya buga mata mace na ruwanta ila ma rahimahullah. To wannan rashin kishi ne. Wani haka yake ko gangan ne ma ya ga matan tana da kyau, shi ta yi wanka kamar Asabar ko Lahadi nan, shi ga ci abokanai zo tana tsaye ta ci a gaida su, tana don a kalle ta ce wai na da matan da ya fi su. A'a, wani ya zo fajiri ne, ya kalla ya doki wayanta, me ba zai yi ba?
Komai zai yi.
Me ba zai yi ba?
Ai mun taba karanta tambaya akan mutum wanda ya ce ya yi matan wani sihiri dan ya ga yana son ta, dan sai da yasa aka sake
ina sai kai kana mangana ce nan ya saka ma matan bai masa keta ba, amma abokinsa yana neman ta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ko na aboki zaka shiga da shi a gida? Ko na aboki zaka shiga da shi gida? Ko na aboki ne zaka shiga da shi gida? Abokinsa shi yake neman ta. Haka kawai mutane saboda rashin gira, shi yasa addayus ai ba zai shiga aljanna ba, zai sawar mara kishi wanda zuciyarsa mace ke. Ka gan shi zo ya dafa abinci, ce matan ta daura dan kwali nan na iya yi, shi a ce a zo a gaisa zai nuna cewa ina da mace mai kyau.
da mata,
Amma abin da zai biyo baya ba tunaninsa ba ne, ba tunaninsa ba ne, saboda gaba a hauka da rashin hankali. Ka nuna duniya cewa matanka tana da kyau, eh tana kyau, kai ake so a yi ma kyau, shi a nuna jama'a da kowa yake nema. Eh mace manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ban bari fitina bayana da ya kai shan fitina mace namiji, ya ce taku duniya wa taku nisa, a ji tsoron duniya, a ji tsoron mace. Wannan fitina na nan, shi ka bar matanka kawai ta yi ado, ka nuna abokanai.
Allah ya sauke. Akramakumullah. Muna da wayar Malam Muhammad daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A wace malama ce?
Muhammadu ne daga Najeriya.
Malam Muhammad.
Na'am.
To bismillah Muhammad.
To ina ba da shawara ga malam.
Aha. Muna jinka. Na Malam Muhammad. To ina ga wayan Malam Muhammad ba ma jin shi. Eh malam, kuna bayani akan rashin kishi mazaje.
Ai na gama kan kallon za ce da su. Allah ne yayi.
A ita na so ai musu nasiha yadda za su dawo.
Ba za ga musu ba kan kallon mutum ko yana da hankali. Ai akwai abin da ake ke al'ain. Al'ain haq. Ka kalli abu kambun baka.
Kaman baka ba.
Sha bai hana shi ba. A kalli abu matanka tana kyau, an kalle ta ba ce masha Allah zai ta cutu. Mutane nawa suka cutu akan kambun baka ba sai ba har zo su mutu. Wanda Allah ya ba su halittu mai kyau. Kai ne makwaci ka ɗauko matanka ta Kuma ka kira abokananka.
Kana talla.
Mutane nawa suka nemo matan abokanansu?
Subhanallah.
So nawa?
Allah ya Tunda shi ya zo ya musu talla.
A to wace dalili ne wannan? To Eh jama'a.
Shi ya zo ya musu talla. Allah da ya sauƙi akramakum Allah ya sauƙi. Akramakum daga cikin tambayoyin da suka zo mana akwai wata baiwa Allah tana tambaya take ce wai shin nau'in auren buta kamar da ta faɗa, me matsala, me hukunci auren buta? Take abin da ake nufi da auren buta da yadda iyaye suke faɗa shine namiji ya zamanto ya aure mace tana mai dukkanin hidimomin gida banda kwanciyar aure, amma kamar tana cikin gidan kamar matsayin matar shi, duk wani hidima da ake yi tana yi mashi, to sai dai babu kwanciyar aure a ciki, shine ake kira auren buta. Take me hukunci wannan auren? To kafin mu je amsa ko za mu karɓi waya akramakumullah.
Kai ma ka fassara shi ba daidai ba.
To ina ga dai yadda na fahimci tambayar ce.
Za a zo akan aure.
Malam Jamilu daga Najeriya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannu da zuwa cikin wannan shiri Malam Jamil.
To muna godiya, Allah ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin amin Malam Jamilu. Bismillah Malam Jamilu, kuna tambaya ko ƙarin bayani akan bayanin da malam yake?
Da farko dai muna ta addu'a, muna jin daɗin wannan shiri, muna addu'a Allah ya dawo mana da malam lafiya.
Amin amin Malam Jamilu.
Sannan sai magana ta biyu da Allah ina son malam ya jawo hankali, akwai wani abu da na sha tunatar da 'yan uwanmu musamman magidanta.
Na tsari na renon yara, kamar yadda malamin ya koya mana tarbiyya na reno. A mafi akasari gaskiya kamata ya mu iyaye maza, lokacin da mace ta yaye yaro daga nono, mu kuma sannan mu ɗauki yayansa. Ya zama na mu sannan muka ɗauki yayi, zama na cewa daga wannan shekarun da aka yashi daga nono zuwa shekara 10, yaron ka ce duk inda yake ka san halin da yake ciki wani abin da yake gudanarwa. Matsaya daga tun daga tafiya sallah da wasu abubuwa da ya kama da haka, da magana lafazin bakin sa ma ka san wani irin furuci yake a shekara 10. Duk yaron da ka ba shi tarbiyya zuwa shekara 10, in Allah ya yarda ko da mutuwa kai ka bar wa duniya abin kirki. To amma aksari sai ka ga mu iyaye kawai mun bar wa mata nauyi ga baki ɗaya, bayan ta yi shayarwa, ta yi renon, kashi da fitsari ta gama, sannan kuma tarbiyyar ma sai a ce ita za ta yi. Ba mu da ruwa wajen tarbiyyar yaro, sai dai mun dawo gida ko mu zara ido, ina wane, ina wane. Da Allah iyaye suna kiran iyaye, da Allah ya zama cewa mu muke ɗaukar tarbiyyar yaran mu da kanmu. In za ka je masallaci ka tafi da yaranka, kin da sanya ake tsayawa a masallaci, ka gaya mar abin da ake shiga masallaci ake faɗa, in an je masallaci yadda ake tsayawa a yi nutsuwa a yi sallah, ka koya mai gobe, ka koya mai girbi, koya mai, ya zama da cewa yanzu haka na tabbatar ba alfahari ba, ina da yaro ɗan shekara 6 yana ramuwar sallah, duk sallar da bai samu ba ya san zai rama shi.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah, tabarakallah. Allah ya sa musu albarka.
Ya jawo hankali iyaye maza, ya zama da cewa ba abin da za su ci kawai ya gina masa jiki za mu ba, mu riƙe ƙoƙari maka abin da zai gina masa ruhu.
Kwarai, ƙwarai kuwa.
Saboda haka muna addu'a Allah ya dawo mana da malam lafiya, kamar da na gaya ma ni ɗalibin sa ne shekara 46 da suka wuce.
Ah, ƙwarai, Malam Jamilu, kun taba kira kwanakin baya, ƙwarai.
Gogorwa ne ya sai.
Malam ya gane ku.
Malam Jamil gogorwa, da kuna saurare ni ba na ci a wurga ku ba.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Kaga maganganu ne masu hankali, ban fahimci wasu abu a cikin me yake cewa.
Eh, Malam Jamilu yana cewa zuwa ga malam aji hankali mazaje ko muke ubannai, domin mafi yawanci tarbiya sai su mai da tarbiyan yara ga uwaye. Bancin ma'aifiya ta wahala ta shayar da yaro, ta ɗau komai na ce wahalhalu da kashi da bayan gidan shi da komai, shekara 2 tana shayarwa. Bancin haka kuma ce kuma tarbiyan yaran da komai kuma dora ma iyaye mata. Yake ya kamata ya zama to namiji shi ma yana da wani matsayin da zai ba da gudunmawa wurin taimaka ma yara wurin tarbiyya, kamar wurin kai wasu masallaci da kuma koya musu wasu abubuwa da ya kamata a yi, ba wai mata kawai za a rinka bar ma wa'annan ayyuka ba. Shi ne
Dama uban kirki a karon kala malam.
Ko za mu karɓi waya akar mukalla?
Karba.
To, Malam Kamal daga Najeriya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Malam Kamal, marhaba.
Shirin nan da ake na Malam Abdulwahab nake so na kira in ba da shawara.
To, kana cikin shirin ne, Malam Kamal? Kana cikin shirin yanzu, ana sauraron ka yanzu, muna jin ka.
Wa alaikum salam.
Ka rage sautin.
Malami Sheikh Malam Abdulwahab.
Ko za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, Malam Kamalu, don mu ji ka da kyau?
Hello?
Na muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ne babban malami, barka da zuwa.
To, malam yana jin ku, Malam Kamalu.
Ne masa fatan alheri kuma.
To, mun gode ƙwarai, malam yana jin ka, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Fatan kuma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa aljanna ce makoma. Wannan abu da yake, Allah ya bar sakayya da aljanna.
Amin, amin, Malam Kamal. Bismillah, Malam Kamal, me tambayar?
To, Allah ina so malam ya dan ja kunnen mutane wanda in ka je siyan abu, in ka ce babba sai su baka ƙarami.
In ka ce babba sai su baka ƙarami.
Babba. Eh, in ka ce abu babba sai su canja ma, sai su baka ƙarami. Ba wanda ka siya ba. Kuma bayan haka ina so malam ya ja kunnen mutane wanda za a tada sallah. Sai ka ga masallaci bai cika ba, sai ta tsaya a waje. Sai su yi sallah, ba ta shiga cikin masallaci. Da haka da Allah malam ya ja musu kunne saboda su dinga shiga masallaci domin su samu ladan jami'i.
Tayyib, insha Allah. In Allah ya yarda malam zai
Fatan alheri, Allah ya dawo mana da malam lafiya. Allah ya saka mata da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ji kan abokinsa Malam Jafar.
Amin, amin.
Ubangiji Allah shi ma ya azurta shi da shahada irin ta Malam Jafar.
Amin, amin, malam.
Na gode.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Malam Kamalu daga Najeriya. Haka nan kullu bayanin da Jamilu ya cewa yana neman nasiha, a yi ma mazaje nasiha kan cewa tarbiyya ba na iwayen mata ne kawai.
Wallahi Gaskiyansa Malam Jamila, min da ke faɗa.
Kano kallawo, uba zai taimaka uwa zai cin tarbiyya. Yaran sun fara girma suna rena uwa, ba sa ji magana uwa, shan hadu.
Don ko da yaushe ana tare da ita.
Aiwa, ana shakuwa uwa kuma da rahamanta da yawa, shagin eh.
Ƙwarai. Da tausayinta ba kamar namiji ba.
Iyaye fine, ka nemi abinci, amma ka yi awa 20, ka yi awa 10 kana waje don ka gina gangan jiki, ba ruhi. Shi gina ruhi, tarbiyan shi ya fi muhimmanci da abincin.
Ƙwarai.
Don ka gina katu yana shan ƙwaya, ka gina katu yana dabbanci, mai amfaninsa?
Ƙwarai ko.
Bai yi karatu ba.
Gaskiya.
Ka gina shi, ka ba da lokacin da kana gida. Shi sa muke so a yi shawara. Almajirai lannan dab da zan zo nan ƙarfe 10, shi na ganin dan almajiri bai wuce shekara 6 ba, ina dange na kuka, yana bacci, yi bacci na kuka. Shi na ci direba ne tambaye me ya ce an ba shi sarka dari, wani dan dabba, wani dan ƙwaya ƙwace hannunsa.
Subhanallah. Ɗarin duka.
Dare ina dan jijirsa.
Ayyo ba Allah.
Ba ce kar a ba yaro je karatu, amma ba shekarun da yaro zai fita je karatu.
Ƙwarai.
Suna ganin kamar an hana yara su fita almajirci, ba haka ba ne. Yaro ina dan ƙarami yana buƙata hanana da rahama da tarbiya da sani ya kamata. Sannan san malamin da zai ringa koya masa izo gida ma kuma iyayen su nuna kiman karatu.
Ƙwarai.
A doki nauyin malaman da garin da kuke, a sa suna karatun suna zuwa gida, iyaye suna taimaka da tarbiya. Amma abin da ake sa yanzu, a doki malamin ƙwaya dai na almajiri kamar 1000, ba shi da abin zai ce da su. Yara kanana a fito da su a yi yawo da su. Ina ga ya kamata a canja wannan abu, tunda ma nassin Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne ya faranta, amma an ce a yi karatu, a yi ƙoƙari a gan cewa iyayen yara su sayar da malamin, su masa gini, su ba shi abinci, kuma na kula da yaran, sai haɗa kai yara suna koma gidan su samu hanana da rahama.
Ƙwarai.
Wallahi malam, ka gan yaro dan mai shekara 7, shekara 6, yanzu za a iya sace shi ma a cice. Abin da ake kira rahama yaron bai san shi ba, yaushe zai yi karatu?
Ƙwarai. Gaskiya.
To sauraka yaro, iyaye suna da daure su ba, ban san dalili ba. Yaro yana dan shekara 2, shekara 3, an ɗauko an ba malami. Yaushe yaro zai daji iyaye igan kima iyaye su lalata sun zo su kai 1000 a ta zalintansa, abin zai ce ya gagara.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
To yaya ne wannan? Wannan ba jini ba ne wannan. Almajirci an yi shi, amma yi shi ba wanda a cikin wanda bai yi ba. To amma yi shi abin da hankali zai ɗauka.
Ƙwarai ko. Ƙwarai.
Ka bari yaro ya mallaki kansa ya kai shekara 15, lokacin ya yi karatu zai haddace Qur'ani ya fita wani wuri yi daban. Amma ta fitan yaro, an ɗauki yaro malami a yi jinga da shi, a ce da shi, a bashi maskuni ya kula maku yara, domin kuma ku kula da yara.
To Allah ya taimaka.
Wannan shine nasiha mai kyau. Allah ya samu dace.
Allah ya taimaka kan kula.
Na'am.
Muna da Malam Dan Juma daga Kotono. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam barka.
Barka ka dai Malam Dan Juma. Ko za ku ɗaga murya ku kaɗan mu ji ku da kyau?
To wallahi insha Allah muna dai jin daɗin shirin da malam kai, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya saka mai da aljanna.
Amin amin Malam Dan Juma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. To mun gode ƙwarai Malam Dan Juma dangane da wannan gaisuwar da kai.
Na'am.
Akarmakumullah. Malam Kamalu daga Najeriya ya ce me hukuncin waɗanda suke canza kaya idan ka je ka sayi babban abu sai a canza a baka ƙarami ba tare da ka sai.
Wannan ya nuna cewa zagin shugabannin da 'yan Najeriya suke ba Najeriya ba. Abun daga kasan wa yake farawa. Za a gan yarinya tana sai da abu ko dankali ne, shi a duk manya sama, a duk kanana a kasa.
Ƙwarai.
Kuma masu sai da kaya ko danja ne, fitila irin fitilanmu da ake sai da shi, shi a ciro babba a sa karama a cikin a sayar maka.
La ilaha illallah.
Abun an fara daga kasa ne. Zagin da ake ma shugabanni da gwamnoni, ai daga kasa ka fara.
Sai ka ji muna shugabanni ba su da adalci.
Eh, ana duk fakewa ne, kariya suke.
Mun manta kuma na rashin adalcin da muke.
Eh, kasa sha maka shirme kasa ya samu dama shi hance ka.
La hawla wala quwwata.
Wallahi kana gani kana tosaya masa, man ka ce sai maka shi cuce ka.
To Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Amin akramakumullah.
Na'am.
Sai dai akwai sauran tambayan shi za mu karɓi malam.
Eh, ka shiga wancan na waɗannan
Za mu tambayi Abubakar daga Bauchi kafin ya kira ko za mu ɗau wayan shi.
To bismillah.
Malam Abubakar daga Bauchi, assalamu alaikum.
Eh, amin wa alaikum salam. Malam, barka da dare.
Barka ka dai Malam Abubakar.
Da aiki da ɗawainiya.
Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah Malam Abubakar, muna jin ka.
Tambaya ta, ina so a miƙa wa malam tambaya ya jawo hankalin yan uwanmu da
Amin wa alaikum salam, barka da dare, ya aiki?
Muna jin ka, Malam Abubakar.
Yawa. Yace ina so a ɗan isar wa malam da yi jan hankali wa ɗan uwanmu dangane da... Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka. Matsalar da ke faruwa, ba sa rage saura in sun kira, ba sa rage sautin akwatin talabijin. Da fatan duk wanda zai kira, da Allah ya yi haƙuri ya rage sautin akwatin talabijin, ya saurare mu ta wayarsa insha Allah. Daga cikin abun da shi Malam Kamal yake kuma yake nasiha zuwa ga wa'anda za su yi sallah bayan masallaci ko wajen masallaci tare da cewa masallacin ciki bai cika ba.
Ai saba sunna ne, saba koyarwa na Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Saba koyarwa na Muhammad, ba dalilin da ba zai kai sallah. Farko dai sallan jam'u shi dan hada masallaci ƙwaya ɗaya, sahu ɗaya da komai ɗaya, bai isa ba ne. Wani na ba zai shiga masallacin ba, ina gefe. Kuma ba zabin ka ba ne, umarni ne daga Allah, umarni daga Allah. Saboda a je wurin da aka kira kuma je ka shiga sahu shine daidai. Allah ya samu dace.
Amin, amin, amin. Na'am. Akramakallah, muna da Malam Suleiman. Assalamu alaikum, Malam Suleiman, daga ina?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, daga Kano, Nigeria.
To marhaba, Malam Suleiman daga Kano.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, Malam Suleiman.
Ina yi wa malam barka da zuwa.
To malam yana jin ku, Malam Suleiman yana jin ku.
Gaskiya muna jin daɗin shirin nan da kuke gabatarwa, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Gaskiya kuma ina so malam ya ja hankalin mu akan wannan kishi na rashin kishi na mata da wasu mazajen suke yi. Gaskiya kishin nan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, malam ya ja hankalin matasan mu a kansa. Wallahi malam, da yawa wannan matsalar kishin yana janyo matsaloli da yawa tsakanin ma'aurata.
Oi.
Ina yi malam fatan alkhairi da kai, Allah ya mai da malam.
Amin, amin, Malam Suleiman.
Suleiman, mu yi bayani kaɗan ba kafin ka bugo ko ba ka saurari farko ba ne. Shi sa manzo Allah yana kiran su addayush sallallahu alaihi wasallam. Mara kishi. Addayush, mutum ba shi da kishi, ba shi da wani abu amfanin rayuwarsa. Bai kamata mutum ya zama ba shi da kishi. Kishi kara wuce gona da ka ringa tuhuma, ka ringa kage, amma kuma ka kare mutunci dangi da kannin matanka da sauran wanda suke ƙarƙashin ka ya zama wajibi. Mun yi magana mai yawa mana Suleiman, Allah ya samu dace.
Amin, amin. Malam, sai tambayar da muka karanta wadda ta ce akwai nau'i na aure da ake kira. To za ba
Shi na ce tafsirin ba daidai ba ne.
To ta dai ce yadda auren yake.
A yadda aure, a ita bata fahimce shi ba.
Okay.
Ba sanarsa guda biyu ne. Auren buta shine mace ta ɗauki nauyi kanta. Ciyarwa da tufatawa da komai ba za a nemo. Ai ana kira.
Shine auren buta.
Ai akwai sunansa yanzu a nan.
Nan su ne suke kira misiyar.
Misiyar.
Auren misiyari
kenan. Auren misiyar. Kaga sun kikiro shi a nan. Sun da misiyar, abin da ake nufi yanzu matan ku suna da yawa yanzu a yanzu. Sun yi boko, sun yi komai. Sun rasa yadda za su yi. She ta je ta nemi namiji cewa ni a daura aure, ka ba da dan sadaki, kai zan baka kuɗin sadakin ma.
Ita matar za ta bashi.
To a nan me ba ku da su, ga matan barkatai sun aikin boko ga kuɗi. To namijin kuma bashi da ko sisi. Aikin lana primary mai ya samu takarda, yana asibiti na rubuce-rubuce. To shi macen da take da digiri na ɗaya, digiri na biyu, ta ga saurayi na sun ta, saurayin kuma primary ya gama, amma yana da haƙƙin, yana da addinin zai iya riƙe ta. Shi a ce to ita ta ce ta soki nauyi, duk nauyi da Allah ya dora masa na maskuni da ciyarwa da tufatarwa, ita ta yafe masa. Almuhimmu zama mata aure, ya biya mata bukatansa, ya taimake sa da kula da 'ya'yan da sa haifa na tarbiya. Shi ake kira wannan da ka kira sunansa.
Yanzu auren misiyari.
Malamai ma sun yarda da shi nan saboda mata sun yawa.
Kenan ya halitta kenan ai.
Ai, hakinta ne. Hakinta ne.
Ta ɗauke wannan
nauyi. Ta ɗauki nauyi. To tana sa ta auren. Matan ku duba da mun tafi asibiti, duba motar da matan take ja. Motar da ya kai nan har kamar abin nan. To yanzu inda mota, katin mota haka, kuma tana neman miskin ne kai, kai kuma baka ta albashin ka bai kai alfain ba. Tana sa ta aure, misimla hakkinsa ne. To wannan shi ake kira wannan. Bahaushe kuma abin da yake nufi na da, abin da ya nufi mace da ta doki nauyi miji ba buƙata cewa Shi dai doki butan zai tafi inda wani abu ya faru maki.
Auren buta ke.
Eh, wayansu kuma suna mangana ne yanzu abin da ƙarshen auren da cijo zai yi a ƙarshen rayuwarsa. In ya kai 50, 60, shi aure mace yarinyar kasan da ya yi da kakanni sa aure budurwa ce, auren buta shine ƙarshe raka zuwa lahira. To duk kawai fassara a bi a garinsa. To amma wannan kagin nan kasan ku sun yarda da wannan auren.
Kuma ana yi
saboda mata su samu mazaje.
Ana yi kuma ana zaman lahiya, amma mu yanzu wajen mu in an yi sai a rinka ce mutum ya zama mijin hajiya mana.
Fata ma ya za zo.
Sai a ce mijin hajiya da ma in an yi a gida.
Za a zo ba yan boko suna yawa ba.
To Allah ya sai ya karama.
Mace ta yi boko, tana da ilimi, kuma ba ta son fasikanci. Ta gane wanda yana nan ina son ta, amma matsayinsu ba ɗaya ba ne.
Ƙwarai kuwa.
In ta ce mu aure ni riƙe kaina, amma kai mijina ne, ka kiyaye mutunci na, mu zama lafiya, laifi ne? Ba laifi ba ne.
Ƙwarai ko, ba laifi a cikin. Mun gode ƙwarai karamukumullah. Ana nuna mana lokaci da za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo sannan mu ci gaba da wannan shiri. Ai uwa masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo sannan mu ci gaba da kawo muku irin bayanan da malamin mu yake a Sheikh Abdulwahab Abdallah, kuma za mu ci gaba da karɓan kira da ake yi da kuma amsa tambayoyi da aka turo mana. Mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da wannan shiri.
صلوا عليه وآله.
Insha Allah abin da zai biyo za mu tattauna akan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mu'amalolinsa da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala, da kuma mu'amalarsa da jama'ar da ya so a cikinta, mutanen Makka da wanda ya zauna da su a mutanen Madina, da kuma mu'amalar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mazaje a cikin sahabbansa, da kuma mu'amalarsa da yara ƙanana wanda suka yi rayuwa a lokacinsa sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin gidansa da shi da iyalansa. Sannan cikin sunayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya faɗi akwai almahi. Ma'anar almahi shine wanda manzon Allah ya ce alladhi yamhu Allahu biyal kufr, wanda Allah zai kawar da kafirci saboda ni ko ta hanyata. Kuma wannan abin ya tabbata, wanda a yanzu addinin musulunci yana daga cikin manyan addinan duniya da yake da tarin mabiya, wanda a da an yi lokacin da manzon Allah yake tambayar wanda daga cikin sahabbansa yake cewa ku duba min adadin musulmai nawa ne. Wannan sahabin yake cewa aka duba aka lissafa, sai ake cewa manzon Allah yanzu adadin musulmai ya kai mutum 1000 da wani abu.
Wa rahmatullahi barakatuhu. Ƴan uwa masu albarka masu kallon mu a cikin wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, marhaba da sake saduwa da ku a bayan wannan hutu takaitaccen lokaci da muka je muka dawo, wanda muna tattauna tare da babban malamin mu, baban mu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, dangane da matsalolin da suke da alaka da zamantakewan aure da sauransu. Akramakumullahu, kafin mu je hutun rabin lokaci, tun ana nuna lokaci kuma muna cikin bayani, irin wannan auren da malam Bahaushe yake ce ana yin sa shine auren buta, wanda nan ƙasashen Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa suna kiran shi da auren misiyar.
Misiyar.
Shine duk bayani shine mace za ta ɗau nauyin kanta, ya zamanto shi namiji zai zamanto ba ya ba da sadaki, ba gida, ba abinci, ba komai, iyaka komai.
Sadaki hakki ne mace kake biya dai.
E, bi ma'ana ita za ta ba da sai ya bayar.
Sadaki na nan.
To haka muka mulla kamar Irin wannan in kun lura a nan ma kusan irin wannan abin yayi yawa sosai A yanzu mala, akan cewa masu neman wannan in ma ba sa samun ma mazajen da yawa.
Ana yin sa nan. a yanzu.
To wani irin Eh, ƙwarai kwa, tunda ba duk wani namiji ke so auren buta, abu kyauta, amma ba duk namijin ke so wannan ba.
Ba sa samun mazaje?
To ban sani ba meye matsalar su waɗanda suka saba a nan, musamman cikin
Da dukiyarta da kodinta ya ce za ta aure ka, ta ce da kai, ta yi komai.
Kwarai.
Amma har yanzu ba
Banda Laraba ma, har ma sauran 'yan uwa masu zama a nan ma akwai wasu irin wannan.
A nan mamlaka.
Na'am mala. Sannan kuma abin da muke so akar makumullah, wani irin jan kunne za ku yi ma mutanenmu na gida kafin irin wannan abin ya same mu?
Wani irin mataki ya kamata mu ɗauka inda zai kai har mace ta zama to tana neman namiji da aure ta za ta ɗau nauyin komai, duk da haka kuma ta rasa namijin da zai zo su yi wannan auren?
Ai to mun ka san abun son duniya ne mana yawa. Sai ga mace tana kin gwamnati, za ta iya taimaka mijinta ma, lalla mijin ba shi da abun yi, amma ce fa bai yafi ma mijin ba. Shi sa kaga ba za zaman lafiya ba. Tana karɓa kamar 100,000, miji kuma yana primary na koyarwa, 20,000 ma ya gagara. To amma ba za ta daga kafa akan cefanin ba. To kaga a nan sun fara gano illa. Na ce shekaru 30 ma da ya wuce akwai auren da aka yi nan, wanda ta gama digiri da digiri na biyu suna aure wanda ba ma sa'an su ba ne wajen ilimi. Tun da suna gan suna fita gida masu mutunci. Ka san Bahaushe da Bararabe da Afirka suna da wani kisin mushtaraka. Mace ta wuce 30, 25, to ba kowa zai aure ta ba. To duk yan boko sun gane haka, suna da kamun kai, suna da arziki, arzikin shi za a tafi lahira da shi ne.
Ko alama.
To shi su nemi mutum da sun ga matsayinsu ba ɗaya ba ne, amma yana da hankali, ba zai mata manni ba, zai san kiman iliminta, zai san kiman matsayinta, zai san wace ce ta. To shi sai aure shi doki masa kai. Akwai wanda zai gina gida mai ba mijin.
Allahu akbar.
To amma don su zama lafiya ta zama mijinta, saboda kana da kuɗi kullum jambaki foda, to a tafi na.
Muna da waya karam kallah. Alo, salam alai.
Allah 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 ya
Wani malami ne daga ina? Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani malami ne daga ina?
Malam Ardo daga Niger.
Malam wa?
Ardo, Ardo.
Ah, Malam Hardo daga Niger. To bismillah, Malam Hardo.
Yawa, to a mu dai shirin nan da kuke yi muna jin daɗin shi, mun sai mu jingina muku, muna muku godiya.
To mu ma muna muku godiya, Malam Hardo, mun gode ƙwarai.
Ba Fulatani ne.
Ba Fulatani ne ko malam?
Kaji Ardo ai ba ƙaramin suna. To.
To mun gode ma.
Saka wa malam da
Ami ba Fulatani.
Malam ya ce ba Fulatani ne Malam Hardo ko?
Allah ya baka lada.
Eh, insha Allah.
To mun gode, Malam Hardo, Allah ya saka da alkhairi.
Ka gane, kafin wannan abu ya zama gida yana da wahala. Shi Bahaushe ba son manni. In an samu wani namiji da ba dace ba, macin ta doki nawa, shi je kwanta kama doya. Ba shi wani amfani. Shi kwanta ce da shi, shi koma mace. Kawaman shi koma wajen mace.
To ita ke ba da abinci mana.
To amma malam ta ce na doki hakkina. Bai ce kuma ba za ta taimaka ba. Amma Bahaushe an samu irin wannan wurin zuwa zai kwanta.
To akwai kuɗi ƙasa malam.
Kamar doya, Ba abin da zai yi. Daidai kalma mai kyau ba zai gaya mata ba.
A to kuma wannan yayi abin.
To wannan kaga ya kamata in za ta auren mata zaɓi mai hankali, mai ajini, wanda zai tausaya masa. Shi yasa mangar manzo Allah, malam sallallahu alaihi wasallam, mangar manzo Allah bakar man fazfar bi zati jini da mutum yana jini zai tausaya ga ma yar bata mace, don ta san cewa tana sa ta aure ka, ka taimake ta a rayuwa, ka gaya mata kalmar da za ta yi rashin bacci.
Taribat Gaskiya wannan rashin abin gani.
Amma wani jahili ba ruwansa, ba kai ka kawo kanki ba, waye waye, shi gaya mata magana da ta yi rashin bacci ma.
Gaskiya.
To amma wanda zai san ciwon kansa, ya san sawa yar wansa na cikin musulunci, abin da yake ji haka ita ma take ji, su taimaka juna duniya da lahira.
Ƙwarai kuwa.
Amma dole wannan auren zai zo Afirka saboda rayuwa yadda ake tafiya.
To Allah dai ya sauke.
Yadda ake tafiya da dole ne mace ta gamsu cewa ta kai ba za ta iya rayuwa ba, kuma ya samu cin kirki zai iya taimaka da ciyarwa. Ai duk legiman ciyarwa ne, a ci a sha a tufatarwa, shi ne legima yanzu.
To Allah ya taimaka. Muna da Malam Yahaya daga jihar Neja. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Yahaya daga Neja, Najeriya.
Eh, da Allah ina matuƙar farin ciki da wanga shiri da kuke yi a Africa TV 3.
To mu ma muna muku godiya dangane da kallon da kuke na wannan tasha ko da yaushe. Mun gode ƙwarai, Malam Yahaya. Na'am.
Kana da godiya ta ina kan Assalamu alaikum.
Muna jin ka, Malam Yahaya, i bayani. I bayani, muna jin ka.
Akan malam abu akan abubuwan da malam yake an muna. Muke jin wasu tambayoyi akan wasu abubuwa. Muke kallon abin da malam yake gabatarwa.
To bismillah.
Muna wa malam fatan alheri. Allah ya sa ya gama lafiya da shi.
Amin, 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 amin.
Allah ya ba da lada.
Dama na kira ne in gaida malam.
To.
Na gode malam, Allah ya baka lada, Allah ya baka lada, Allah ya baka lada.
To malam ya gode, Malam Yahaya, dangane da wannan kira da fata.
Abin da nake kira ɓangaren can, dole ne mu fito da cikin ginin mu manni dinga guri da wulaƙanta mutum da faɗa ma matanka kalman da in ta tuna za ta yi kuka. Ita mace tana son kalmomi masu kyau, don ta ganka tana son ka, ita na gani da imaninka, tana da arziki tun aura. To kar ka kun zubo kalman in wani abu ranki ba ce a gaya mata magana za ta yi rashin bacci. Don Allah ce ta'awanu ala birri wa taqwa. Ta'awun ne, ita tana gan cewa tana da dukiya, ta kai manzilin da ba za ta samu aure ba, shi ta hada kai koyi aure.
Tana yiwa ba ma zan ce wannan Tana yiwa ma tana yi aure, amma sai dai ta fi son ta zaɓi wannan bawan Allah.
ba san ka ba ne ita. Amma kuma kai ka zo kana kwance kamar doya. Na gaya ma akwai wata mace da tana damuwa, ita kullum da take neman abincin, amma miji yana kwance, shi ta kawo shi cewa mala ne masa aiki. Lokacin ana gina masallaci na ce a kai shi idan ko bulo gudu yayi, ita matan tana yi ma salam, shi ta kwanci a daki ina ta fito da gashi, shi ka ce doya, ba abin da yake dafinsa, zuci a mace yake. Ya san mace ne za ta taimake shi, kuma ba shi kalmomi mai kyau. Ka san kaul ma'ruf ma sadaka ne.
Ƙwarai.
Ita taimake ta da kaul masu kyau.
Ƙwarai kuwa, akramakumullah. Muna tare da Malam Umar Yobe, Najeriya. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Marhaba Malam Umar a cikin wannan shiri na musamman.
Eh, Allah sarki. Tambaya ta ita ce dama.
Aha.
Ina so a faɗa mini da Allah lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina.
Aha.
Lokacin da ya zo akwai wata takarda da aka bashi.
Eh.
Ina so in san wane ne ba da wannan takardar a bashi.
Takarda aka bashi daga ina?
Eh, akwai wata takarda da wani sahabi ya bashi.
Daga ina?
Sarki ya ba da sako a bashi yake.
Daga ina aka bashi takardar, nan Makka ko Madina?
A lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina.
Eh, na yadda.
Akwai wata takarda da
Shine Malam ya ce daga ina aka bashi wannan takarda?
Lokaci na da sahabai a nan Makka.
A Madina aka bashi.
A Madina.
Ina iso na ka bashi ko sawo bayan ya iso?
Malam ya ce yana isowa aka bashi wannan saƙon ko bayan ya iso ko kafin ya iso aka kawo wannan saƙon Madina?
Ya iso, bayan ya iso aka bashi.
Bayan ya iso
Ya iso aka bashi, me ya ƙunshi a ciki?
Na Malam Umar.
Ne takardar ya ƙunshi zaman lafiya ne ko kuwa sulhu?
Eh, takardar me ya kumsa
a ciki? Zaman lafiya ne ko kuwa sulhu ne tsakanin shi da kabilu ko me?
A takardar dai ina son san an ce wani sarki ne bayar a bashi. Ina ke son san tare wani sarki ne bayar a bashi.
Sai ba haka ke ba malam abin da shi ka ce zama Madina ne wannan. Ba zancen hijira ba ne, ba Makka ba ne. Lokacin da yake Madina ne ya turo wasiku, akwai da suka mayar masa martani, suka rubuta masa jawabi.
Amsa.
Tambaya za ka yi ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo takarda ya ba sarakunan duniya wannan lokacin. Akwai wanda suka mayar masa Akwai wanda kuma ba su mayar masa ba.
da amsa.
Shi ka tambayi wannan. Wannan sarakunan da ya rubuta masa ya rubuta masu. Bai rubuta ma shi sarkin Habasha ba. Tura ya yi ya karɓe su, ya masa addu'a, shi kuma ya mutu, manzo Allah ya masa sallah. Ya tura ma sarkin Kausara, wancan sarkin abin na Irani, sarakuna na Farisa, shi ya ki karɓi takarda, ya yage takardan, ya masa matanin mangaran banza. To shi kuma Allah ya yage shi. Shi dai sarkin kuma can abin da ya shafi Rome, su ne suka kyakkyawa mangana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan. Wannan suka yi magana kansa.
Na'am.
Bismillah malam.
Muna da Malam Ibrahim Yobe, Najeriya. Malam Ibrahim, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaba a cikin wannan shiri na musamman, Malam Ibrahim.
Na gode.
To mu ma muna godiya Malam Ibrahim. Bismillah Malam Ibrahim. Muna jinka.
Alo, Malam Ibrahim.
Ga abin ya yanke ko?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna jin ka, Malam Ibrahim, ku yi tambaya ko ƙarin bayani.
Gaishe da malam, Allah ya kara albarka.
Amin, amin. Na'am.
Allah, ina da tambaya ne, shin ya halatta a ci abincin maulidi?
A sai me?
Abincin maulidi. Ana maulidi ne a unguwar.
Eh.
Kai.
Har ya halitta ka je ka sayi abincin da ake sayarwa wurin maulidi?
Abincin maulidi ya halatta a ci?
A ci ko a saya?
A ci ne.
A ci. To ba matsala, malam zai
Malam naka yi yawa malam. Ai ba haka ke yi ba. Shi zance ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wakallahu yana da ƙarfi. A ta manyan malamai da suke fada yin abin da manzala bai yi ba, ba sa ka ba. An fara maulid ne bayan shekara 600 Fatimiyin suka yi. To amma mai maulidi ba za ka kafirta shi ba ko ka ci abin da aka yi ba, haka ake ba ne. Don abinci aka yi ka ci, kai baka ci da niyya cewa na so a rushe a jini manzan Allah ba ne. Me laifi? Abinci daban. Kai Sayyidina Ali ya karɓa abincin ya fawake itatuwa wanda yan maharjan suka kawo masa lokacin da yake kusan kasan abin nan, kasan Iraq. Kasan suna da marajan da na al'adansu. Ina karɓa na sha ba ta fawakiya. Duk Ibn Taymiyyah kawo shi Iktida Sirat Mustaqim. Abin da ake rigima cewa a koya ma mutane bin Allah da manzansa kamar yadda manzan Allah ya malam, ba za mu samu rabo duniya da lahira ba shi bin manzan Allah. Amma kar kuma mu wuce gulu cewa ko abinci maulidi ka ci ka yi kaza ka baka da wani dalili wannan abinci daban, kuma wanda yake kikir abu daban, kuma a kira mutane zuwa hikima. Wannan abun fa mafi yawa suna yin shi ne don ƙauna manzan iyayenmu, ba ma sun san hakika yadda abu ya faru ba, ba karanta suke yi ba. A fahimta da su shi yafi cewa ga yadda ƙauna manzan Allah yake, ga yadda son manzan Allah yake. Duk yadda mutum ke son manzan Allah, wala ba zai kai shi na da Abubakar da Umar da Usman ba. A kwakwai da su mana. Wannan shi ne za a gaya ma mutum, amma ya yi zafi da yawa ba kyau. Kuma za ka ringa gaya 'yan maulidi abubuwan da matasa suke a wajen maulidi yanzu, da yadda ake yi kada ganga da gita da abubuwa da kuma a ce wai mahaukacin manzan Allah, wawa manzan Allah, da abin da ake shin shi na cika jini ne. A tosaya ma juna, a fahimta da juna akan abin da zai dace. Amma mala abinci ka ci abinci ka duwa ya kawo maka, kai dai kana ci abinci halalin ka ne, ba ka yi ta'awun ba ne jau a ƙarfafa wani ba.
Ƙwarai kuwa. To mun gode malam. Muna tare da wayan Malam Sa'adu daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Sa'adu, marhaba da zuwa cikin wannan shiri.
Yau barka, ina gajiya?
Ba gajiya Malam Sa'adu, bismillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Malam Sa'adu.
Yawa, na farko dai ina so na gaida malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna jin ka Malam Sa'adu, muna jin ka.
Barka, ina gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Yawa, da farko dai ina yi wa malam gaisuwa irin ta addini. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Sa'adu, akwatin talabijin ɗinka gaskiya da kun rage don mu ji ku da kyau. Wai sautin yana zuwa yana dawowa, ba ma ji da kyau dangane da maganar da kuke. Da Allah za ku rage akwatin talabijin ɗinku, aiwa, don mu ji ku ta waya kawai.
Ok, to mun rage.
To bismillah.
Yawa, na ina so dai malam ya ɗan yi jan hankali game da ma 'yan mata da matan.
'Yan mata da mata masu me?
Suke yi mai?
Suke fesa turare, suke shiga cikin gari kamar sun mance da hukunci haka.
To Allah ya sa dace.
To insha Allah.
Malam ya ɗan yi tsokaci akan wannan batun.
To bi iznillah, in Allah ya yarda malam.
Kuma can tambayoyinka na asali.
To insha Allah za mu ji.
Kuma can tambayoyin da ka yi can farko, akwai wanda aka yi na jiya, a karasa su can.
Eh, tambayoyin da muka abin ga jiya ba mu karɓe su duka ba.
Na jiya.
Tayyib, daga cikin wannan tambayoyi bayan wannan auren buta da kuka yi bayani malam.
Sai kuma ita wannan baiwa Allah take tambaya cewa akwai wata mata yar uwarmu ko yar uwarta ce, to an mijinta ya rasu, sai kuma ya bar mata yara mata da maza. To duk lokacin da aka zo wani ya fito mata dan ya aure ta, sai ta ce ita ba za ta yi aure ba har sai ta aurar da 'ya'yan nata sannan, tunda zaman yaranta ne take yanzu. Me hukuncin mata mai faɗin haka?
Ba laifi ta yi ba.
Malam, ko za mu karɓi waya kafin amsa wannan? To muna tare da Malam Adamu Muhammad, Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Adamu, bismillah.
Na'am. Yawa ya halatta ne malam mutum ya je aikin haji da kuɗin sata ko kuma kuɗin da aka sami ta haram?
Ah, tayyib, insha Allah malam zai ji wannan. Ko kuna da wata tambaya?
Eh, tambayar ita ne kawai dama.
To yayi kyau, bi idinillah malam zai amsa in Allah ya rida.
Na gode.
To mun gode ƙwarai.
Mu karasa wancan kafin a zo.
Na'am. Tana da 'ya'ya, mijinta ya rasu, duk lokacin da aka fito mata sai take ba za ta yi aure ba, uwan marayu take ita, domin zaman 'ya'yanta ne take yanzu, yaranta ne take, sai sun yi aure duka yaran sannan ita za ta yi aure, ita ba za ta yi aure ba.
Uwan marayu.
Me hukuncin mata?
Ba laifi ta faɗa ba, ba laifi ta faɗa ba. Bala yanzu wasu mazan ba za su yarda su ɗauki dawainiyan 'ya'yanta ba. Duk yadda ake kaunarta, in ta ji ta auren sha mata guri a kori mata 'ya'ya. Lokacin kuma 'ya'yan ba 'ya'yan kuma ba auren, ita ba za ta ankura ba, don ana aure yana daga cikin yin aure samun 'ya'ya. Ta saboda kan za ta ankura ta aure da su, ta aure fine. Amma kai kuma kana sa ka ga bazawara kana son ta, to a kafa ce ka yi hankuri, ita ta kula da 'ya'yan ko ta auren, ka taimake ta da kula da 'ya'yan. Dama aure ne na magabata. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ina son Ummu Salama, Ummu Salama abin da ta fara ke na cewa ya Rasulullah, ina da 'ya'ya da yawa, ba na son kawo 'ya'ya a gidanka. Manzo Allah ya ce ni maksud na ma zan aure ki ne don wannan 'ya'ya, ba wai kai ina son kai zacin ki bani mace zakin ce, a'a, akan marayu nake son aure ki. Sallallahu alaihi wasallam. Mun an samu irin waɗannan shi ake so, rayuwa haka ake so. To amma wani ita ba tana da hankalin ba, ta je a kore ta a can, kuma a kore 'ya'yanta. Ai na gaya maka wata ta haddace Kur'ani amma ba a haife ta hanya mai kyau ba, ta bi uwanta ba, mijin uban mijin uwan ta masa manni ba, ta shiga sabon gari tana fasikanci, ta haddace Kur'ani saboda ta ba haife ta shari'a, haife ta yar zina ce. Maimako a lalashe ta a nemo miji a bata, saboda laifin ba nata ba ne. Ita ta haife ta, iyaye suke da laifi, amma ita ko da hanyar zina aka haife ta ba laifinta ba ne. Ba da yanzu ka zage ta ka ci mutuncinta. Duk ajisan da suka zo cewa dan yar zina dan wuta ne, ƙarya ne. Ba jini ba, la Qur'an la sunna. Dan zina ya abun kirki a janna zai shiga. Limamin haramin naku a nan, in dai mutum ne an haife shi limam ne harce shi a harami kuma baya sallah, wuta za shi. Amma mutum ina ƙarshen duniya Afirka can ina sallah ina azumi kuma cici aka jefo shi, ya bi Allah janna zai shiga. An sha na Allah haka yake. Allah ba ruwansa da wani asali, ba ruwansa da wani innama tujzaun ma kuntum ta'malun. Saboda haka asali dan zina ba shi ya kawo kansa ba, ba shi ne cuci kansa ba, iyayen suke da laifi. Eh, Allah ya samu dace.
Amin amin, akramakumullah. Daga cikin wani tambayoyin da suka zo mana, wata ke tambaya cewa me hukuncin namijin da so yana rayuwa tare da iyalinsa a cikin talauci, sannan kuma baya aihuwa, sannan kuma ya je wurin wani malami ya tambayi malami dangane da yanayin da yake a ciki, sai malami ya ce mashi ai ya ƙara mata, domin duk lokacin da talauci ya yi ma mutum yawa ko yana cikin matsalar rayuwa sai ya ƙara mata, Allah zai ɗauke mar wannan yanayin da yake ciki.
Malaman kabo-kabo ne, ka san akwai malaman kabo-kabo. Wani hadisi ne na suke fama da kansu cewa in ka aure shi baka samu arziki ba, kana cikin talauci, ka ƙara. In baka samu ka sake karawa ba. Sai mangar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da manzansa mangansu ba sa bibi. Tunda aka ce ka kara kara baka samu ba, ka sake karawa baka samu ba, na menene wannan? Duk ƙarya ne. Ba wannan magana ba, ba ji su ba ne, ƙarya ke ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arzikin annu yake bayarwa.
Wani na nan bashi da ko aure ko ya na da arziki, wani da 'ya'ya da mata Sun kai 50 da 60 a gidansa, ko ba su da shi.
Mata huɗu.
To shanin ba haka yake ba, arziki annu Allah yake. Na'am.
Sai Malam Sa'adu ya ce nasiha zuwa ga mata, a yi ma matan da ke sa turare suna fita yawo cikin kasuwa ko ga hanya, sawa'un mata aure ko 'yan mata, sai ga ta fesa turare tana shige da ta shige a gare ku na jin kamshin turare.
To ai suna gyan hankali maza ne wanda zai nemo a fitine su. Ba gana kwaso yaran mata yanzu a can sace ta. Yawanci a ce mace ta fita a nemo irin waɗannan sace su ne. A zo cika ajinu ne sace, mafiya ba janu ba, ajanu na katu ne sace ta, ba wani ajanun kirki. A ce yarinya ta fita ba ganta ba, daga baya ce an gaita cici, waye sace ta? Masoyanta suka tafi da ita su je lalace zo su yadda ita. Kai iyaye su yadda da wannan magana kullu a ce wai shetan ne ya sace ta, wani aljanu. Yarinya ta haɗa kai da wasu katu, an taɓa shi ko Zaria ko Kaduna, an ji ai lalata da a zo a ajiye ta, a ce wai aljanu ne ya sace. Aljanu wace irin aljanu, wace irin ginnu ne? Duk kariya ne, fasikanci ne. Kin sa turare kina cici, katu yana da dama ya fesa ma wani magani ki su mai doke ki tafi da ki. Me ba zai yi ba. Allah da ya sauke.
Amin, amin. Muna tare da wayar Malam Ali Maiduguri, Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ali, marhaba da zuwa cikin wannan shiri.
Abiya kala, alhamdulillah.
To bismillah, Malam Ali.
Sannan ina gaida malam din.
To malam yana jin ku, Malam Ali.
Abiya kala, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am, bismillah, ko kuna da tambaya?
Ina neman mana, ina son mana. Kuma yau sai yau ne Allah ya hada ni da malam.
Na'am.
Ya daidai ne, muna son mu buga malam, kullum muna buga, sai yau ne Allah ya hada mu da malam.
To
A haƙuri za a yi, Malam Ali, tun da waye ce mutane masu kira suna da yawa.
Waye ce.
Allah sarki malam, na gode, ina muna gaida malam.
Mu ma muna godiya, muna godiya. Wala hanyoyi ne ba ke wani ya ce buga 150 bai samu ba. Amma insha Allah, Allah ne ya kaddara haka. Allah ya sa ya nuna cewa ana son abin da ake faɗa kenan, kuma Allah ya sa gama lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa mu duka da ku baki ɗaya, Allah ya yarda da abin da muke yi da ku baki ɗaya.
Allah kullum to gani wa'azin ka, muna jin daɗin ka mana kullum a Afirka duk muna tafiya muna gani, amma ba mu san wajen da kake ba, kuma ba mu san wajen da yaren da kake ba mana. Ba mu sani ba ko kana wani gari ne ko kana wani abu ne, ba mu sani ba wallahi, kullum ka tambaya.
Bai kamata ka faɗa wannan da Maiduguri ne, inda Maiduguri kake, ni da ma'an Jafar tafsirin da yake ni da shi ne kullu a wurin ku a can. Ko shekara shi na kai shi, wata nan je in ɗauko shi mu dawo. Inda Maiduguri kake, ka san zuwa ma'an Jafar ta, to ni da shi ne, kuma Kano nake, kuma na zo zan neme ka ko ina kake.
To mun gode, Malam Ali.
Mu ne ɗan kauye da mana kwana nan ne mun gani Maiduguri, cikin Maiduguri.
A?
Eh, kawai da kwararra da mun shigo Maiduguri.
O to yan kawai ne, to kawai ka tambaye Maiduguri za su gaya maka, yan Maiduguri za su gaya ma. Maiduguri ba shine capital ku ba. Ka tambaye malamai Maiduguri insha Allah. To Allah ya sa albarka.
Amin, amin, akramakumullah. Malam Adamu yake tambaya, ya ce me hukuncin yin hajji da kuɗin sata ko kuɗin haram?
Allah ya faɗa. Inna Allah tahir la yakbar tahir. Allah mai tsafta ba ya karɓi dauda. Shi yasa masu sata kuɗin gwamnati ko masu kasuwanci da wurwuru ko yan fashi masu ilaya su karɓi kuɗi su ilaya ko su sata kuɗin laya, su sata rabon laya su yanka. Duk waɗannan kazanta ne, ba abin da zai kai su lafiya. Allah ba ruwansa da waɗannan kazanta. Ka je haji su 70 da kuɗin haram, ba abin da ya saurara Allah. Allah ba ruwansa. Ba ruwansa da wannan ibada. Kai ibada gurgudu abin zaka iya. Na'am.
Muna tare da Ummu Abdulsalam daga ina? Assalamu alaikum.
Umma Abdulsalam daga Najeriya. Wa alaikum salam malam.
To marhaba a cikin wannan shirin, Ummu Abdulsalam, bismillah.
Muna godiya da malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya dawo da shi gida lafiya.
Amin, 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 malam, malama.
Malam, da Allah ina so a miƙa min tambaya na gurin malam.
To bismillah, malam yana jinki.
Ni ne in ce ina da miji. Kuma mijina jami'in tsaro ne, ma'ana soja. Bai ya samun zama. Yakan fi shekara, wani lokacin watanni. Kuma idan yana gida, halayensa ba masu kyau ba ne gaskiya, yana da matsala irin na shaye-shaye. To ina da yara guda biyu. Na so in tsayar da haihuwa saboda tarbiyyar yaran ni kaɗai ke da shi, saboda ko yana gida bayya damuwa da yin sallah, kuma shaye-shayen shi ne damuwar shi, zai je shaye-shayen shi ya dawo min cikin gida ga yara.
To irin wannan halin na bi na bi ya daina yaki akan haka har mun rabu, saboda ba zan iya zama da shi ba saboda bai addini kuma yana shaye-shaye. To da muka rabu kuma yaran da na haifa tare da shi rayuwarsu ya zo na cikin wani hali saboda babu wanda za su iya kula min da shi. To sai na iyaye na suka bani shawara akan in dawo dai in haƙura haka ko don tarbiyyar yara na. To na dawo muna zaune da shi yanzu haka, halin shi kuma bai daina ba. Amma gaskiya na sa a raina cewa ba na son haihuwa ba ne, ina son haihuwa. Amma gaskiya ba zan iya ci gaba da haihuwa da shi irin haka ba saboda tarbiyyar shi kansa bai ba wa kansa ba, na ya taimake ni in ba yara na ta. To shine nake tambaya a gurin malam, wannan abin da na yi na yi daidai ko kuma akwai wani matsala?
To malam ya ji ku, insha Allah za ku ji amsar wannan tambaya Ummu Abdulsalam. Mun gode ƙwarai.
Na tosaya maki.
To mun gode ƙwarai.
Na tosaya maki Ummu Abdulsalam, na tosaya maki. Ban ji na mijinki ba saboda kadiya ce na buƙata ji na mijinki.
Kwarai kuwa, na zamantakewa.
Na amma na tosaya maki Ummu Abdulsalam. Abu ɗaya ne, shaye-shaye bai hana yin sallah ban dai na sallah to auren ku yayi, amma baya sallah kake sauraron shi. Indi baya sallah to ba miji auren ki bane. Ka ga yayin ki wannan, indi har ban da shaye-shaye, shaye-shaye da giyar tafiya suke sabo ne, amma dai na sallah to za ku iya zama tare. Mutum da yake shaye-shaye ya yauki shi da hankali zai tarbiyanta da shi kansa yana buƙata masa tarbiya, amma duk da aka da yana sallah to wannan shi ku zauna tare, amma baya sallah to ka ga yayanki zaman laifi ake yi. Kuma Ummi Abdulsalam, karki gaji a tarbiyyar yara mafiya annunku yake. Ki ƙoƙari ki ringa roƙo Allah cikin roƙo da sujada, kuma ki hada su da abokanai na gari, kuma yi kokara kai su makaranta suna yi, Allah zai share maki awaye. Amma dai har baya sallah to ba mijinki bar ku raba auren nan. In dai na sallah yake taba shaye shaye ta roki Allah hada su da mutane na gari, a nemi maganin da an sha, saboda akwai magungunan da mutane suke da shi. In ya sha da aka bashi magani ya yi hamai ba zai sake sha ba, mutane suna da shi na gargajiya. Amma dai har baya sallah to ba mijinki ba ne, don ba miji ba cikakken musulmi ba ne. In baya sallah rabu da shi. Kuma karki damu cewa tarbiyyar yara shi yanzu da iyayen sun ce ki koma, wace tarbiyya zai yi ma yara? Mutum da kansa yana buƙata gyara, shi gyara ma yaya. Allah shi ne mai gyara. Ki kama kanki, ki ƙoƙari in mai bari bari koyan bari yi sallah to shi ku zama lafiya. In kwa ki ƙoƙari na sallah to shi a roki Allah nan gaba kuma zai bari.
To Allah zai taimaka.
Shi ne shawarar da zan bayar.
To Allah ya saka da. Assalamu alaikum, muna tare da Malam Amadu daga Adamawa. Assalamu alaikum.
Yawa. Wa alaikum salam malam, ina jin ku. Kace malam ina tambaya.
To bismillah Malam Amadu.
Ina tambaya kan matan da suke ma mazajen su maganin halaka.
Maganin halaka.
Eh.
Aha.
Ina neman tambaya.
To insha Allah malam zai maganin halaka ce, ko kun fahimci tambayar ko ya ƙara bayani. Malam Amadu. Malam Amadu.
Maganin me?
Maganin me, kamar za ku ƙara bayani akai.
Eh, a babu su ma maganin mallaka akan sai abin da suka faɗa kan.
A maganin mallaka ba halaka ba, mallaka. Maganin mallaka yake faɗa. Kamar Malam Amadu yake tambaya me hukuncin matan da ke ma mazajensu maganin mallaka.
Ya kare ne.
Akwai tambaya guda nan da bamu karɓa ba, sai kuma tambayar Malam Amadu. Ina ga za mu rufe waya yanzu, za mu rinka za mu karɓi wannan tambayoyi.
Malam Amadu, maganin mallaka haram ne. Haram ne.
Ta ce sai ta mallaki mijin, sai abin da ta faɗa.
Ko ma wace hanya, duk hanyar da mai sihiri zai mallaki miji ko miji mallaki mace akan hanyar rubutu ko kuwa wani surkulle, sunansa haram. Haram ne, sihiri ne, mafi yawan mallaka sihiri ne. Ana yin shi ne amma zuwa lokaci ne, zuwa lokaci ne. Duk masu tibu suna da su. Mallakan an mallaki to ba su lokaci ba za su mutu akan haka ba. Shirme ne, sharri ne, sihiri ne. Suna iya raba mutum da mace, su raba mutum da mijinta, kuma su iya hada soyayya amma zuwa wani lokaci ne, kuma shi Allah yarda. Shi farku bai na mar'i wa zauji. Sihiri ne, shawaza ce, haram ne.
Ba jini ba ne, kariya ne, iblis ne. Mace ta daina wannan. In kina so ki mallaki mijinki, ki bi hanyar soyayya da ƙauna da tausayi da tsafta da harshe mai kyau. Wannan soyayya baya karewa har a cikin aljanna. Amma surkulle ki ɗauko wani abu da ke jikinki ki hada ba su, to ba shi lokaci suna. Mun gan wannan, mun gan mazajen da mata suke bin su kamar kare, matasa wanda suke neman da, amma ka ba su shekara 10, shekara 5, ba sa son su gan juna ma.
Tun da dama hanyar da aka biyo ba na ƙwarai ƙwarai na.
Sihiri ne, sabo Allah ne, kafirci ne. Saboda ba mallaka ba hanya ba ne wannan.
To Allah ya sauƙi a ƙaramin kuma da sauran tambaya ɗaya da muka so mu yi, sai kuma ana nuna mana lokacin mu yayi. Lalle za mu aje wannan tambaya gobe idan Allah ya so da za mu karanta wannan tambaya insha Allah. Mun gode ƙwarai akramakumullah dangane da wa'annan bayanai da kuma amsoshin da kuka bayarwa a cikin wannan halaka. Allah subhanahu wataala ya sanya ladan wannan cikin mizani ayyukan ku na lada a ranar tashin kiyama. Saboda haka nan za mu dakatar da shirin, insha Allah gobe za mu ci gaba karamakumullah. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, nan za mu dakata tunda ana nuna mana lokacin mu yayi. Gobe idan Allah ya so da za mu ci gaba da ka muku wannan shirye-shirye na musamman wanda muke mukaddama muku a nan wannan ofishi namu na Riyadh tare da babban malaminmu da babanmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu iko yin aiki da nasihohi da kuma tunatarwa da malam yake mana, kuma Allah ya sa mu yi koyi da kuma abubuwan da malam yake gaya mana na ayyuka na gari, abubuwan da aka yi mana faɗakarwa akan cewa mu nisance su, Allah ya ba mu iko nisanta wa'annan abubuwa. A nan za mu dakata sai gobe idan Allah ya so da. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.